ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Haka ba sai gobe kiyama sai an tambaye shi. Shi yasa Allah yake yaban mu'minan gaskiya, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. Allah kiyaye mu. Yasa da yawa maganganu ake yin sa a hankali. Kaga wani yana neman wani abu a gurin Allah ya afu, sai yawa Allah ya bakance shi, Allah in ka bani zan yi kaza. To in ya tashi kuma sai ya zama ƙwauro, Allah in ka bani wannan biyan buƙata zan yi azumi 10. To ai ka ga mai ƙwauro ne, azumi kai ta shafa. In Allah ka bani wannan biyan buƙatar zan sai rago na yanka na gidan da ba naman na ba mutane, ko zan sai sa in yanka, ko zan raba shinkafa buhu 100 in kana shi kenan. To ne shi ake so ka yi. Amma duk da haka shari'a ba ta son bakance, saboda yawa in an yi wani abin sai ya fi ƙarfin mutum. Shi sa da yawa mutane sai ka ji mutum yana cika baki yana cewa Allah ba ni kuɗi zan bi ka, zan yi abin da shi in kiyaye kanka. Kar ka dinga wa Allah cika baki cewa in ya baka dukiya za ka bi. Ya ba mutane da dama an ga yadda suka ƙare. In ka duba suratul Tauba, ya yau mutane yanka mai sanda akan wannan. Mutum ya ce Allah ya bashi, in ya bashi kuma ya ƙi yin abin da Allah yake so, bashi a buɗe. In ya baka in ka yi fa ni'ima, in baka yi ba to dan baka zarge kanka ba, wanda an fi so da yake amfani da dukiyar inda Allah yake so. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Ha? Eh. Na'am? Na'am. Nama dai ai. Kowane irin nama. Na'am? To wannan yanayin zamaninmu ne ai. Da mafi yawan ba lafiya ce da mu, kuma abincin namu da artificial ne. An aure ne, haɗe-haɗe ne kurin, shi yasa. Sannan mutanen birni ba motsa jiki ake ba sosai, ba a ayyuka da yawa. Amma an sani cewa in ka duba littattafai na kula da lafiya, musamman a Dibbun Nabawi, zaka yana cewa naman saniya bai fiye lafiya ba. Naman saniya bai fiye lafiya ba. Nama mai kyau na rago ko tinkiya ko naman akuya. Ya ga sauran ƙasashe mafi yawa naman raguna suke ci kawai. Wannan shine, ko naman kaza ko na kifi, wannan shi ake. Kamar su madara, kaga ita ma ana sha da Annabi alaihi yana yi wa addu'a da godiya ga Allah an sha madara. To ita ma a ƙa'ida, tunda yanzu zamani ya zo madara iri biyu ce. Akwai madara ta dabbobi, akwai madara ta 'ya'yan itace. To shi ma in mutum zai sha a yanzu dole sai in likitoci sun duba raƙumi, wannan ana iya ci. Amma in likita ne ya ce mutum ba shi da lafiya ya daina cin nama iri kaza, sai ya ci iri kaza, to wannan shi kenan. In kuma wadda ma ya hana shi saboda larura, musulunci ya san larura, saboda haka ba zai zama laifi don wai cewa tsaurara wa kansa shi ya daina wannan kamar zai wani baki, ba shi ake buƙata ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. To. To, assalamu alaikum. Mijinta ya biya mata maikin haji kuma ya mutu, bata kuma gama takaba ba. To mutane malamai ne yanzu dai na zamani suna can ba taɓa zuwa ba, suna ganin taji. Amma ni abin da zan faɗa mata, magana sai na Usman radiyallahu anhu. Yana khalifa shi har ma'aikata ya saka masu patrol a duk nahiyar da ake harama, suna tambayar masu aikin haji akwai mace, akwai mai takaba, a ce a mai da ita. Ba taɓa barin Mai takaba ta je ta yi ba sabon Annabi alaihi salam. Saboda ka ya rage na ta yanzu, ko ta ɗau wancan ko ta ɗau fatawa malaman yau, duk wanda ta yi shi kenan. Assalamu alaikum. Amma fa abin da a sa su fatawan malaman yau su ya ce ba taɓa yi ba, sannan ko ba a da tabbas don wataƙila baɗi za ta kai ta ji, sannan wataƙila ba a ta tabbas ɗin kuɗin, tunda kun san haji da ana tsammanin ai naira 400 ne ko? A dai kwai 150 ma na gani an je haji, duk an je. To yanzu kuɗin kujerar mutum ɗaya a yanzu sai an biya wa sama da mutum miliyan ada. Kujerar mutum ɗaya tak miliyan 8 da ɗoriya. Naira 150 50 su miliyan 8 mutum nawa za a biya? To wani suka ce wannan su suke gani, wataƙila zamani da abubuwa suka ba da fatawa malamai, to sai a duba. Wannan kyau abin da zan ce ba koshe su ne bai sa na faɗi dalilan da suka dogara da shi a wannan. Su kuma can a mazauninsa na wanda suka isa alkhulafa'ur rashidun al-mahdiyun, shi ga inda yi radiyallahu anhu, kuma sahabban annabi sai ba soke shi ba, suka ƙyale shi akai. Assalamu alaikum. Na'am? Na ji sallallahu. Eh. Na'am? Ba su da dangantaka ai. Hadisin kar mutum ya zama shine mai farkon zuwa kasuwa, shine ƙarshen fita. Wannan mai ƙawazucin abin duniya kenan ake so kar mutum ya zama haka. Mai ƙawazucin abin duniya wanda haɗama da zarmiya abin duniya ta shiga shine zai riga kowa kasuwa, wai dan ya zama ya caccabka kafin jama'a su zo. Sannan a tashi a bar shi wani da ya makara zai zo shi zai sake mamaye cinikin, aka ce kai yayi. Ya zo daidai lokacin da kowa ke fitowa, ana cin wannan suna buɗe shi ma ya buɗe, dan a raba shi da wannan ƙawazucin abin duniyar. Lokacin da kowa ke tashi shi ma ya tashi. Amma wancan sammakon ana nufin na tashi daga bacci, na tashi daga bacci da yin wa'yansu abubuwa na yau da gobe na rayuwa, ka gaggama kai wannan kai wannan kai wannan kai wannan, shine bukur. Ja'ala rizqa ummati fi bukuriha. Wanda zai je aikin nama a abbatuwa ya sauri ya tafi da wuri ya je ya yi. Malamin makaranta ya sauri ya tafi ofis makarantarsa da wuri, mai ofis ya sauri ya tafi akan lokaci. Wannan ake buƙata. Kar mutum ya shantake ta bacci har sai rana ta hudo sannan zai tashi. Wannan ne ba a so. Shi yasa malamai suke cewa in ka lura da dabbobi za ka ga karatu a ciki. Ka lura da saniya, ka lura da karya. Ita karya in ta tashi haihuwa da yawa take haihuwa, amma ba za ka taɓa samun garken karya ba. Ko ka ga wani mai daji da kannuka, to ba 'ya'yan karya ɗaya ba ne, can ya kamo can ya kamo, saboda kare baya farka da wuri, shi makara yake yi. Ita kuma saniya ko runhu ka ruko da asuba za ka tada ita ta farka. Shi sa Allah ya mata albarka, ai take haihuwa amma sai ka tata da garke. An ce albarkacin wannan sammakon shine isa ta samu haka. Arziki ake samu. Amma na zuwa kasuwan nan kawazocin abin duniya ne, annabi alaihi sai ƙoƙarin cire shi daga zakatan mutane. Ana fata wataƙila an gane wannan. Allah ya samu dace.
Akwai wanda na ji yana magana cewa Annabi alaihi salamu ba shi da saje.
Na'am?
Akwai wanda na ji yana magana cewa Annabi alaihi salamu ba shi da saje. Shi
To wannan fitowa shi kenan ba? A lokacin ai sai a wannan Yanda aka lissafa sufofin nan nasa a tsaya a haka. Ƙwarai kuwa shi ne ya fi sauƙi. Wajen girarsa alaihi salamu ɗin nan, gemanyarsa alaihi salatu wassalam, wajen sharibu da abubuwa da ake faɗa, to wannan kar a wuce gona da iri. Shi ne. Ni ba zan ce ibo ko a'a, amma a je a bincika. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Ɗan ɗaga murya.
Ko ya matso.
Mutum ne mai gidansa na kasuwa sai ya fitar da zakka. Ya fitar sai ba shi ya raba mutane. Ya halatta zai iya ɗauka a cikin ba iyalinsa?
Da ya ba shi zakka ya raba mutane, ya ce ya ɗauka? Ya ce ya ɗauka a ciki?
Cewa ya raba.
Kawai ya ce raba, amma bai ce shi ya ɗiba ba? To gara ya haƙura kai ya ɗauka. Ya rabar ɗin. Ya zai gaya masa ya rabar, ya ba da ko kawai bai rage ba. Shi kenan. Ya bar wa Allah.
Na fahimta. Wanda yake so ya faɗa, matarsa zai iya ba ta wannan?
Matarwa? A'a, an masa iyakar wa'anda zai ba, an faɗi siffofinsu. Zai iya ba matarsa ma, ‘ya'yansa ma zai iya ba su. In an baka an ce raba zakka, ka zo kana rabarwa, ‘ya'yanka suna buƙata sai ka ba su, matar kana buƙata sai ka bata. Amma kai ka ɗauka a kanka ka su ba a ce haramun ba ne, amma don ka koyi riƙon amana kada son zuciya shige ka, ka kiyaye wannan. Ba a san son zuciya shige mutum. Ka rabar. Wani lokacin kuma zai raba ka zai. Ya ga ka ɗiba shi ke sai daina amince maka. Amma baka taɓa naka ba, ya san amintacce ne kai, baka barka ba. Haka ake. Allah sana shi.
Liman yana jan sallah a inda ake bayyana karatu. Ba cikin karatunsa na sura sai zo ayar da take umarnin da sujjada. Kawai Allah zai yi wannan sujjada a sallar farilla ne ko ba lallai sai?
To in liman yana karatun sallah sai ya zo da ayar da akwai sujada a ciki, wani ya rage nasa, yana da zaɓi ko ya yi sujadar ko kai ya yi. In yi sujadar ya, in bai yi ba ko bai laifi ba. Kuma sai ya lura da na bayansa. Ta baba jaka da Allah ji kansa. Ya ce wani irin liman ne bai lura da na bayansa bai zo karanta sujada ya yi sujadar. Yanzu ya rikita masallacin. Yake na wani ma masallacin sai hankali sai su rububi shiga gaba da juna. To ba ilimi. Sai na Umar radiyallahu anhu ya yi haka. Ya zo ya karanta abu aya mai sujada, ya sauko daga mimbarin ake sujadar. Da mako idawo juma'ar ya karanta mai sujada ya ƙi don ya gaya duniya haka ake, duk wanda ka ɗauka shi kenan. Ma in ka lura da mamu ba su gane ba, in kai za ta rikice to wuce kawai. Ma in ka ilmantar da su sun fahimci wannan, saboda haka in ka zo sai ka yi shi kenan. Assalamu alaikum. Sai kuma yau maganar sujada fa ta karatu, ita ma ko kai kake karatun kai kaɗai, sai in kana yin karatun da waje hillahi. Amma yi kake kana tilla dan masu wucewa su ji cewa wane ya ina da zaƙin murya, to in ka zo fa ba za ka yi dan ba dan Allah kake ba. Sannan ko ba a yin sujadar sai da alola. Wanda yake gurin yake ji daman karatun ya saurara, saboda shi yake sauraro, in yi sujada kai ma za ka yi sujada. Abinda ake kenan. In kuma kai sujadar kalma ɗaya za ka dinga faɗa, Allahumma taqabbal minni kama taqabbalta min abdika Dawuda alaihi salam. Haka ake. Shikenan. Assalamu alaikum. Ko ina kai shikenan. Yana ma tukunu.
Malam, ka yi magana akan
Sama wajahullahi.
mutum liman an kawo ko goron suna ko na ɗaurin aure, aka ce a raba mutane kuma ya kamata ya bayar. Sai ladan ya ɗiba sai ya bayar, ko kuma kai ɗin wani lokacin kuma ka ɗiba ka bayar.
Na?
Ka iya faɗa ka ce a iya baka na aljihu ko kuma shi zai yi.
To, idan aka kawo goron ɗaurin aure a masallaci, to ai abin da ake so masu rabon su zama masu hankali, masu hankali. In sun tashi, a sai su fara ware na liman ɗin, sai su ware na ladan, sai kuma su rabar da sauran. Amma mai rabo ya zama nutsuwa kawai rabarwa zai, sai an gama liman ya ga babu, to kaga zai iya cewa a ware nawa, sai in ya faɗa bai laifin komai ba. Eh.
Ka'idar rayuwa in za a yi rabo akwai babba shi ake fara kira akan girmamawa. Haka wata shekara lokaci ina koyarwa a SSS, lokacin Profesa Muhammad Sayo Musa Allah ji kansa, sai babban mai shari'a na Sudan kawo wa Najeriya ziyara, ya kawo wa ɗalibin a Supreme Court of Justice, yana koyarwa a can. Sai ya zo muka zo aka zazzauna da shi. Tun lokacin ruwan duk da aka kawo na roba to bai yarda ba sai da suka ci. Duk taron su ba wanda zai yarda ya ajiye a gabansa. Mata za ka aje su maka kai in ka je gaban babban mai shari'a ka ajiye, to duk wanda ka ajiye a gabansa zai yarda, amma in ba a kai masa ba wanda zai yarda. To rayuwa ta masu hankali ya zama babba yana babba, kowa sai ya ga ɗumi kawai za a yi nan da nan, kowa ta kansa ba ruwansa da ta maslaha. Ya kamata mu samu nutsuwa tsarin rayuwa, samu nutsuwa. Wannan tafiyar da muka yi mun ga darasi da muka je inda Annabi Musa alaihi salam ya tsaya, miƙatin Musa Musa ya tsaya, gefen wuraren ni na
Ɗauka wa'insu duwatsu ne, ashe dabbobi ne. Yanda ka san gini, yanda ka san tarago, haka suke. Dabbobi a dawa ana kiwon su, ta gaba tana yi mai binta haka, in ta tsaya duk za su tsaya, ba wacce take fita, a layi suke tafiya. An koya musu tarbiyya a dawa, mai kiwon ba ruwansa, a jere suke tafiya. Idan ta farko tana tafiya, ta ƙarshen ba za ta motsa ba sai wadda daga ita sai ita ta motsa sannan za ta motsa. Ko a samu jaki su ɗaura masa ƙararrawa su tura shi, shine mai kiwon. In dan ya tsaya za su tsaya, in ya tafi ƙararrawa ta yi ƙara, to inda ƙararrawa take za ga sun jeru sun bi shi. In ya dama su, idan ya hagu su hagu. Amma mu nan mun rikice ga baki ɗaya, zarmiyar abun duniya ta zo, duk wanda aka ce ga abun duniya sai ga ba shine wanda ka sani ba, sai gigice kiɗime na kusa da sai bubbuge shi, ƙoƙari yake koyin ya karɓa, in ya karɓa ya yi masa kaɗan, so yake sake karɓa, in zai samu dama ya karɓe ga baki ɗaya sai ya karɓe. Kalmar da aka dinga faɗa da wadda ta wuce shine handama da wawura, da ita ce har yanzu ba a daina ba, da haddasa ba bakere ɗin ma duk yi ake. Eh, Allah ya sauke mana, a mai da mu masu ƙana'a. Assalamu alaikum.
Wani ne ya rubuto tambaya yake cewa suna da tsohuwa a wani gari. To ana yi mata kitso, kuma yanzu tsufa ya zo ka'in da na'in, sai take cewa ita yanzu ba ta son kitso, a aske kan. To a iya aske kan ne malam?
Ba sai sun aske, sai su dinga mata hikima ai. Ƙwarai kuwa, su wanke mata kan, wataƙila zafin kitson take, su wanke su ya ɗaure kawai shi kenan. In ta zama irin wannan suka ce ma ai an muke askin ba za ta iya ganewa, zai ce to madalla, za ta iya zama haka, amma su ƙyale ta ba sai sun aske mata kan ba, a wanke kawai a dinga lallaba ta shi kenan. Eh, amin. Assalamu alaikum.
Akramakallahu, barazana ga iyali da shan kunu ko da yaushe ba abun alheri ba ne ga iyali ko malam?
To dama mai gida in ya aka abe kyauta ba dama. Ai mata wannan rufe shan kunu da wani shan magani ba a ruwansu da wannan. Eh, su mulki baya mata tudu, ilimi baya mata tudu, dukiya ba ta yi mata tudu, tunda annabta ma ba ta yi mata ba. Kwarai kuwa, saboda haka mai tun ya shafa kansa ruwa inda ya mace ce. In ta dabto wani abun Duk nauyinsa sai ce wannan ƙaramin aikin nata ne, ba babban ba ne. Ai tun da ka ga mata sun saka Annabi alaihi a gaba, sai da Allah ya sa baki. Ha gani, sai da Allah ya sa baki, ce in tazahara alai fa inna lahu huwa maulahu. Sai da aka yi musu taron dangi, inna lahu huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahira, sannan suka yi saranda. To mutum yake yi kansa, ya bi su a hankali, ya lallaba su, ya samu matsayi a gurin Allah. Duk wanda matarsa ta ɗauke shi mutumin kirki, to ya zama khairukum khairukum li ahlihi, ya zama mutum. Amma in tana ɗarɗar da shi, zai daddoke ta, zazzage ta, shikenan. Sannan wa kulikal insanu da ifa da baya ta faɗa, an ce shine wanda mace za ta iya juya shi, ta yi masa abin da ta ga dama, ya yi haƙuri. To shi mutumin kirki kenan. Amma wanda ba mutumin kirki ba, mace ba ta juya shi ba, tsoronsa take ji. To wanda ya zo bubbuge ta, zai zazzage ta, tattaka ta kawai, ba za ta iya ba. Da ya shigo za ta dinga rawar jiki. Don mutum yana so ya gane kusa da Allah yake, to da matarsa zai gwada yadda zai zama yana lallaba ta, tana bamban tsirewa, yana ba ta haƙuri, yana saita ta. Shi abin da ake buƙata kenan. Amma wani shan kunu da shan magani ba nasa ba ne. In ta ga dama ta gwaba masa magana da ba zai iya ɗauka ba kuma a wannan cin maganin da yake yi. Eh, ƙwarai kuwa. Amin. Amin. To. So.